Al tambaya. Uzkur kulla sifatin min sifatin rusuli, ka ambaci kowace sifa, ka ambaci dukkan sifa daga siffofin manzanni alaihimus salatu wassalamu, tsira da aminci Allah su tabbata a gare su. Wa bi janibiha diddiha, da kowace sifa da kishiyarta. Wannan sifa ce da ita ce ta annabawa ya cancanta a ambace su da ita. Ɗaya sifar kishiyarta kuma an kore su, annabawa ba su iya aikata wannan kishiyar ba. Shine ya ce aljawab, amsa: as-sidiqu, gaskiya, didduha, kishiyarta, alkazibu, ƙarya. Annabawa masu gaskiya ne, kishiyar gaskiya shine ƙarya, annabawa ba maƙaryata ba ne. Wal amanatu, amana, didduha alkiyanatu, ha'inci. Amana kishiyarta shine ha'inci. To annabawa masu amana ne, ba masu ha'inci ba. Shine a nan za ka ga manzo Allah ya kasance amin, summiya bil amini. Wat tabligu didduhu alkitmanu, isar da saƙo kishiyar shi shine mai ɓoyewa, rashin isar da saƙon. Annabawa masu isar da saƙo ne, a kowane irin rintsin yanayi za su isar da wannan saƙon, ba za su ɓoye shi ba. Ɓoye saƙo kuma ya koru ga barin annabawa. Wal fiɗanatu, kaifin ƙwaƙwalwa ko kaifin basira, didduha, kishiyarsa shine albaladatu, rashin kaifin ƙwaƙwalwa, shine mai ya koru ga annabawa. Annabawa suna da kaifin tunani, sannan suna da hikima, suna da tunani da hangen nesa. To kishiyar wannan kuma ya koru ga annabawa. Shine zaka ga akwai hadisin da manzo Allah yake cewa kowane Ramadana mala'ika Jibril yana zuwa su yi tilawar Qur'ani. To kaga ko a nan duniya sai ka ji ana cewa wannan yana da tilawa, wannan ba shi da tilawa. To kaga alfiɗanatu kenan na annabawa.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.